Masha Allah, masu sauraro, barkanmu da zagayowa cikin wannan ɓangare na tattaunawa da wannan bawan Allah da muke tattaunawa da shi, wanda kamar yadda dai kuke ji shiri ya riga ya tafi, domin dai yadda aka faro tun daga lokacin da ake wani, wato ake wani addini daban har izuwa lokacin kuma da aka fahimci wani addini, ma'ana dai addinin Musulunci. Kuma mun ji yadda ake ta faɗi tashi tun daga lokacin da ake da ido har zuwa lokacin da aka rasa ido. Kuma daga bisani ya ce yana karatun littattafai yana kuma fahimta, domin idan har kana biye da mu ma ka ji yadda wato a wancan ganawa da suka yi da su wa'incan bayan Allah, wato abokanan zama, yadda suke ta kawo mashi hujjoji daban-daban, shi kuma yana kawo masu ayoyi a Alƙur'ani mai girma. Kuma kun ji yadda da wannan ayoyi da yake kawowa ya tsira, domin dai idan ya kawo aya ɗin ba a iya kawo mashi abin da wato ya fi wannan aya. To a shirin da ya gabata, wato shiri na 9, mun tsaya ne a gurin da wannan bawan Allah yake tsaka da gaya mana irin mu'ujizozin da Alƙur'ani yake da shi. Ma'ana dai kamar yadda ya faɗa, ba a sha mashi alwashi. Ya ce Alƙur'ani fa a duk lokacin da ka sha mashi alwashi zai iya ba da kai. Ma'ana dai a lokacin da kake so ka karanta sura, ga shi mahaddacin ne kai, amma kuma sai ka nemi wannan sura, Allah ya shafar da wannan sura a ƙwaƙwalwarka gaba ɗaya. Ya ma kawo mana misali na wani bawan Allah wanda masafa da suke zuwa ta haɗa su. Ya ce tun farko da aka zo aka zauna, wannan bawan Allah a tsakiya ma ya zauna, ma'ana dai kamar ya ɗauki ragamar shugabanci ya ɗora ma kansa. Ya ce amma fa bayan an kwararo karatun Alƙur'ani mai girma a ƙul huwallahu aka zo kuma abin ya gagara. Ya ce nan aka yi ta dabdala fa. Ya ce to shi yasa Ƙur'ani fa zai wahala ka ce ai kai ka wuce, ma'ana dai kai baka da damuwa, domin duk lokacin da ka zo karanta shi to komai fa na iya faruwa. Ya ce akwai wata aya wanda idan ya zo karanta ta yakan yi kuka, kuma muka tsaya a nan a shirin da ya gabata, wato kashi na 9 kenan, yanzu sai mu ɗora a kashi na 10. Mu'azu Musa Ibrahim ne a wannan ɓangare nake cewa da fatan za mu kasance cikin ƙoshin lafiya. To bawan Allah, barkanka da wannan lokaci, barkanka da safiya.
Uncle Ma'azu, barkanmu da sake saduwa a wannan shiri na gaba.
To a shirin da ya gabata ka ce akwai wata aya wacce a duk lokacin da ka zo karanta ta kakan yi kuka, wace aya ce?
Ayar tana cikin Suratul Ali Imran.
To ko za a karanta mana wato ɗan baya haka na ayar, Domin idan aka zo ayar sai a yi mana bayanin me yasa take saka kuka.
A ɗan taɓa. Eh, to ba damuwa, sai a taɓa ɗin.
Masha Allah.
Bismillahirrahmanirrahim. In yansurkumullahu fala ghaliba lakum wa in yakذلكم faman dhal ladhi yansurukum min ba'di wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Wa ma kana linabiyyin an yughal wa man yughlil ya'ti bima ghalla yawmal qiyamah summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Sadaqallahu alazim. Wato wannan ayar, wa ma kana linabiyyin an yughalla wa man yughallil ya'ti bima ghalla yawmal qiyamah. Abinda malamai suke gaya mana, abinda ayar take magana a kai, ranar alkiyama dabba, dabba ba mutum ba, wata ta zalunci wata, kaga dai su dama hukuncin su ba su da wuta, ba su da aljanna. Turaba za a mai da su, ƙasa za a mai da su, bacin an gama hisabi. Allah ya tabbatar da cewar to ko su dabbobi wacce ta zalunci wata, Allah ba zai mai da su turɓaya ba tukuna sai an saka wa wacce ta zalunci wata.
Sai masa hisabi. Subhanallah.
Dabba da ba a bata hankali na ɗan adam ba. To shine wannan yake sa nake kuka.
Wannan abin yake sa
Eh, gaskiya sai na zubar da hawaye. In har da ta biyunta, to a cikin Suratul Araf take.
To.
Wacce Allah yake cewa: Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal ladhina kazzabu bi ayatina wastakbaru anha la tufattahu lahum abwabu samai ولا يدخلون الجنة حتى يلج الجمل في سم الخياط وكذلك نجزي المجرمين. لهم من جهنم مهاد ومن فوقهم غواش وكذلك نجزي الظالمين. Allah fa yake cewa in har raƙumi zai shiga ƙofa allura ya fita, to kafiri zai shiga aljanna.
Subhanallah.
In har to kaga yana Uncle Ma'azi, ta yaya raƙumi zai shiga ƙofa allura?
Ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba.
To shi yasa wannan in na kalli abokan zaman mu, gaskiya sai su ban tausayi.
Subhanallah.
Sai in roƙi Allah, Allah ya mana rahama.
To amma akaramakallahu, Daga wannan lokaci bayan Allah ya baka Alƙur'ani mai girma, kaga abubuwa daban-daban kuma kamar yadda ka faɗa, mun kuma gani bayan haddace Alƙur'ani mai girma ka faɗa karatun littattafai kuma kana fahimta.
Almajiri, almajiri. Haka. Amma shi ai ba a zurfi ba saboda uzurka sun zuwa, nauyi ya fara zuwa.
Nauyi ya fara zuwa.
Eh, zuciya ta fara tunane-tunanen makoma. Ya za a yi tunda ba wani gata sai Allah.
Wannan karatun littattafai bai yi To amma kafin mu je ga nan, mu ji menene nauyin da ya fara maka yawa ɗin.
Gaskiya bai nisa ba. Yawwa, to daga nan
Wancan magana ta 'yan uwa, wancan ƙauye kenan.
Eh.
Ya ake ciki? Ka yi tunani tun da yanzu ka gano a cikin ayoyi na Alƙur'ani cewar duk wanda ya mutu watakila ba a musulmi ba, baya sallah, akwai damuwa.
To gashi. Eh, gashi ma Suratul Araf ta gaya mana.
To, ka fara tunani na ka je cikin jan hankali, tunda ban sani ba kana shiga cikinsu har izuwa yanzu?
Gaskiya tun daga wani lokaci ban kuma komawa gurinsu ba. Ai saboda ko don gudun ma lafiyata ba zan je ba.
Baka kuma komawa.
Tunda na riga na yi musu su abin da ransu ya ɓaci.
Haka.
Kuma ga da na zo nan ɗin, wannan ƙwaƙwalwar da suka sanni da ita sai suka ji ta yi aiki a cikin addinin Musulunci. To su ne suke ganin kaga sun yi asarar wani mutum mai experience, Mai ƙwaƙwalwa, eh.
Wanda da a cikinsu ne.
Tunda shi kaga kamar Bible galibi ba haddace shi ake ba.
Ba haddace ake.
Yawwa, eh, to ai tunda kamar labarai ne, tunda ba ainihin Bible ba ne, ba ainihin Injila ce ta Annabi Isa ba.
Haka.
To abubuwa suka yi yawa. Gaskiya karatun littattafan ba idda aka je.
Menene abubuwan da suka yi yawa?
Yawwa, to ai kaga an ɗan fara girma, za a yi tunanin makoma. Daga kuma gashi ba wani uba ko wani majibincin lamari, tunda duk wani jami'i ko wani hizba da ya tsaya maka, to kaga gwamnati ake canza, kowa tafiya yake.
Haka.
Wannan ya zo tafi, to har ma ka rasa wa za ka kama. To sai na shiga Wannan yawwa, in tsaya da ƙafata.
Ka fara tunanin ka dogara da kanka.
Sai na ce to ko nemi wata sana'a da zan iya yi. Saboda gaskiya ina jin zan iya sana'o'i da yawa a hakan.
A hakan.
Eh. To sai na rinƙa zuwa, akwai wani mai injin niƙa a unguwarmu. Sai nake zuwa tun na masa turi haka.
Irin turin injin niƙa.
Yawwa, eh, turin gari. To sai zama ni ke ban kan. Na iya Na iya injin, na iya niƙa a hakan nan.
Yake baka. Kana yi?
Ina yi.
Ka san yadda za ka yi ka sassauta ka ɗaure.
Ni zan tashi ma, sai da na kai gargara, sai dai ma shi in baya nan ni zan nemo yaro in tashi inji babba in wana shi in tashe shi in je in kama niƙa.
Shi yaron ya rinƙa maka turi.
Eh, shi yaron yana turi kuma ana karɓar kuɗi na. To ka ji da abubuwan to na
Yanzu a baka iya tantance kuɗi misali ₦100, ₦50, 500, baka iya tantancewa.
Haka. Eh, bana tantancewa kawai illa iya Eh, illa iyaka 1,500 su na fi ɗan fahimta saboda suna da wani chemical da suka bambanta da sauran kuɗi.
Tunda ba gani gaba ɗaya. 1,500.
Eh, suna da wani santsi. To shi na dubu ya bambanta da jikin 500 gaskiya mafi yawa.
To. To ya ake ka tantance misali idan yanzu misali na ɗauko 200 na haɗa maka da 500, ya za ka tantance?
Eh, zan iya cire maka 500.
Za ka iya cire 500.
To su wa'annan su na fi fahimta.
To.
Amma daga jaka abin da ya ƙasa su wannan gaskiya ban fahimce su ba.
Ba ka iya fahimta.
Eh.
Don haka a lokacin garin neman makoma sai ka fara tunanin ka je ka tsinci kanka a wajen niƙar inji.
nake ta wannan niƙa, nake ta niƙa yana ɗan sallama ta. To sai na fara tunanin aure saboda dole ne tunanin zan so in samu mataimaki.
Mataimaki, haka.
Yawwa, eh.
Amma akaramakallahu, yanzu shekarunka za su kai nawa ne gaba ɗaya?
Yanzu shekaruna sun kai wajen 38 zuwa 40, a nan tsakanin da ake.
38 zuwa 40.
Eh, a nan tsakanin. A nan nake.
To sai ka fara tunanin neman makoma.
Eh, to a lokacin tana haka shekarun ai daidai na aure ne. Inda 20 da 'yan kai ne.
To.
Tunda ban fi 25 ko da shida haka, eh.
A lokacin.
To sai na nemi na ba da na nemi shawarar wani malami na da muke ɗan tattauna da shi. Shi dai malamin dai nake ce masa, amma na ma fi shi karatun. To ina dai saboda muna tare na girmama shi.
Gaskiya ne.
To shi na ce, malam, ni aure nake so kaza kaza. Ya jinjina.
Ya ce aure?
Eh, ya ce aure kaza kaza. Na ce to ai malam ni ga tunanin da na yi. Na ce dole zan so Eh, mataimakiya.
Kana ganin auren ne zai kawo maka mataimakiya.
Allah na yi ta roƙon ya zaɓa min ta kirki za ta na farko dai in samu wacce za ta aure ni.
Tunda ba ido.
Yawwa, ba ido.
Sannan kuma gata sai Allah.
Eh, ga kuma yanayin za ka ga ba gata sai na Allah.
Haka.
To kaga wata mafi yawan ƴan matan ba su yadda ba. To haka dai kuma ni a lokacin haka ban kai ƙarfin da zan aure shekarun da zan aure ta bazawara babba ba. To dole sai dai ƙarama.
Ƙarama.
Budurwa haka, eh. To shine sai nan ne dai na ga dai abin da to har ya fahimta.
Tunda dama akwai mai sauraron da ya tambaya, ina ga ranan ba zan manta ba, har ne masa kalmar turanci.
Eh. Eh.
Na ce irin he is jan bagan, ma'ana dai yana ci na baka na zuba. Kila na san kana tare da mu a daidai lokacin.
Gaskiya Na je ko.
Ya tambaya ka yi aure? To muna jin ka kace ka fara wannan
To shine sai na sami ana ta bincika, an ta bincika har aka samu, ka san na Allah ba sa ƙariya.
Haka.
Sai wata aka kai kanta ta gama junior secondary school ɗinta.
To.
To sai ta yadda za ta yi. To iyayen Eh, iyayen suka ce to tunda ta yadda su ai ba wani abu, ita za ta zauna, su ba su zauna ba.
Za ta aure ka. To.
Amma dai iya ziga da ƙawaye da shauran mutane An ziga ta, ke kya auri wannan ito ba, ke kya auri wannan ba.
Ta sha ziga. Ba ma maganin ido ake magana ba, tuban dai ake magana.
Ana ka san Bahaushe.
To. Ba duka ba ne.
Eh, an dama ai jahili ne ke haka.
Yawwa.
Jahili ne ke haka ai.
Haka.
Tunda in ka duba tarihin su Sayyidina Umar ai duk kaga abin da ka dai san komai.
Yawancin ma Hausawan ma ai ana faɗa ana cewa kowa tubabba ne.
To yawwa. To kaga haka aka yi ta kafe ta yadda.
Ta ce sai kai ɗin.
Wallahi haka aka yi ta yi.
Amma a lokacin ko ita ma dai wani abu ne ya ja hankalinta game da karatun nan.
Yawwa. To a lokacin ana yawwa na ma manta.
To.
Ana ɗauka ta haka har matan aure ana tara mu ina koyar da su Alƙur'ani.
A garin?
Eh, da 'yan mata. Akwai wani magidanci ya rasu, wani Alhaji.
To.
Sai ya ba da wani kangon gida nashi ya ce to ai wannan ba a bar shi a banza wannan ƙwaƙwalwa ta tafi ba, kuma da yanayin baiwar da Allah ya masa.
Haka.
To sai aka shawarcan sai ake tara matan aure da 'yan mata. Amma ba lokaci guda ba ne, na 'yan matan daban, na matan auren daban.
Kamar Islamiyya.
Yawwa, eh. To sai nake koyar da su haka. To tunda sannan ma ba girma kuma ba wani abun nan. Dan abin da aka bani dai 25 ne zuwa da shida.
Kamar kai ɗin. Tunda a lokacin gaba ɗaya shekarun To. To.
To haka dai aka ta dan abin da aka bani dai na gudanar. To ita a nan gaskiya ni a nawa tunanin. A nan ta ji tana so na.
To.
To ai abin da ya sa kawai in ta zo ta je duk wanda ya je hoton baya malam sura kaza kai ba zan manta Alhaji Mu'azu, gaskiya ba alfahari ba da ban so in faɗa ba. Amma ba dan riya ba. Akwai 'yan matan da kafin su yi aure sai akwai wacce suka samu hadda izu 20, akwai masu 30, hadda guda ɗaya mai 40 ba zan manta da ita ba.
Hadda.
Sai ta sami hadda izu 40 a hannuna.
Kuma kai ka gogar da su.
A hannuna suka yi karatu.
Kuma wataƙila ka same su lokacin da ba ma karatun gaba ɗaya.
Ba su da karatun tunda ba wacce ta zo min da izu 2 gabana. To ita dai wannan guda ɗayan sai ta samu hadda izu 40 sannan ta yi aure.
Masha Allah.
To har yanzu gaskiya suna girmama ni in dai na je garin. Suna girmama ni.
Allah sarki.
To shi Ƙur'ani ina son wani abu. Wani yake shi ko ba ma Ƙur'ani in dai ka ce kana da karatu ba za ka koyar ba. To gaskiya naka ma za ka samu ba gaba yake ba. To shi yasa a rayuwata ina son koyar da waɗanda ba su kai ni karatu ba. Ma'ana kamar masu son karatun Ƙur'ani, walau irin matan haka maza yara unguwa. To haka da kaina ba sai an sani ba haka nakan tara yara in rinƙa koya musu.
Allah sarki.
To ai shi koyar da karatun yana sa naka ya zauna kuma yana ƙara naka buɗi. Akwai ayar da Alhaji Mu'azu sai ka shekara 10 kana karanta guri idan malamai suka faɗa mana. Amma yawan karatu da kullum sai ka gano ashe da kuskure da kake. To Ƙur'ani kenan. To shi kenan sai ta yadda aka zo rugunguntan aure, to kaga ba gata sai na Allah.
Ita tunda ba gani kake ba.
Eh. Eh.
Ya aka yi aka haɗin?
A tana cikin ɗalibai na.
A wannan makaranta?
Eh.
To wata ce ta zo ta ce ga 'yar gidan wance ko wani ne ya kawo maka?
A'a, shi wannan mutum da na sa a gaban shi.
Wannan abokinka kamar malam wanda kake ce Ya ce ga wance.
Eh, shi ya bincika. Yawwa, da ya ɗan bincika. Eh, sai ya ce to a cikin wance da wance suke zuwa gurin karatun ka kaza. Wannan ce to ai ba batun in zaɓa ba. In na zaɓa ta ce a'a, tana ganin ga samari masu ido masu manyan wanduna da riguna. Ni kuma ga ni ga yadda nake. Ai ba batun zaɓa ba ne, a duba min da ta kirki wacce Allah ya sa ta amince.
Haka.
To wannan dai da shawara da shawara aka shawarce ta amince. To har muka fara zama da ita na ce ke kin gani fa ba ido.
Ta ce wallahi tana so na.
Ta gaya maka?
Eh, na ce in wance, ta ce tana so na. To haka dai aka yi.
Amma lokacin ita za ta kai shekara nawa?
Za ta kai shekara kamar 16 haka.
16.
Eh.
A lokacin.
Gaskiya, tunda jiniya dai ta gama. To shine sai aka abu dai ta amince rau, duk zigan nan ta toshe kunnenta.
An zuga ta kace iya zuga.
Habawa, ai ta zugu.
Tubabbe.
Eh, ga ba ido, ga maye, ga ke za ki aure wanda baki da surukai, baki da shi ba wani gata ne da shi ba, eh.
bai da kowa. Sai Allah, akwai Allah.
To ai fa na Allah ya nuna min Allah ne. To shikenan ta amince. To dama na samu guri. Sai ne waken suya.
To.
Da aka wani Eh, sosai ma kuwa, ina jaraba kawai dai rashin jari na rayuwa.
Kana noma kenan?
Na kasan noman yanzu masu idan masu cika ya zama da jari.
Gaskiya ne.
To tunda ban da taki sai ne waken suya. Allah ya sa abin albarka.
Nomewa kai kake nomewa?
Komai ne nake, tun daga huɗa, shuka, noma, girbi, ba abin da bana yi na noma.
Kai huɗa? To.
To shikenan Allah ya sa abin albarka, aka samu waken suyan nan buhu 4 da wasu 'yan kwanuka.
Haka.
Da dawa gici haka. To dai aka harhaɗa, to shi ma uban Allah ya taɓa zuciyarsa sai ce a kawo abin da ya samu. Sai aka lokacin tunda abin da sauƙin rayuwa sai aka kai aka kukula dai aka kai kuɗi dubu.
Su a lokacin ita tana so, iyayen ba sa so ne?
A'a, su sun tsaya ne in tana so ba ruwansu.
To.
Tunda sun ce da ita za ta zauna.
Na
Ka ji da uban ya kyan kai da ita da uwar. To shine suka ƙarfafa uwar, kuma aka yi ta jan hankalinta ita ma, tunda ita ma ƙawayenta mata man aure sun ta zuga ta.
Sun ta ziga.
Yata za ta auri wane ne kaza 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 duk dai.
Subhanallah.
To duk dai ana ƙarfafa ta.
Ka ce ka yi waken suya.
To aka sai da wani waken suya aka kulla kuɗi aka kai 30,000.
A lokacin.
Eh.
Duka aka siyar?
Eh.
To.
To ai lokacin ba daraja sosai. Inda ba kai ma 20 to kuma Yawwa, eh, kuma lokacin kaga za a dan samu wani abu na kayan akwati da sauransu.
Bai kai yanzu tsanani ba.
To jama'a dai nan an ta taimaka, masu turmin zane, masu mai, aka ta taimaka dai aka a taƙaice dai aka yi wannan aure.
Haka.
To haka yau da daɗi yau yana ka san harkar rayuwa. To ni dai din tunda gaskiya zuciya bata mutu ba, tunda har noman rani duk na taɓa.
Duk kana taɓa?
Eh, tunda zan durƙusa duk da kaina ne. To ana ta wannan Shinkafa sosai ma kuwa, zan cire ciyawa daga cikin shinkafa in ban ma shinkafa.
Irin su shinkafa da sauransu?
Ko yanzu da gona mu je in ciro maka ciyawa a cikin shinkafa, ba zan cire maka shinkafa ba.
A'a.
Ai sa wasu har yanzu ba su yarda wai bana gani ba. Har yanzu ba su yarda ba.
To ai shi da ni ma ka sa ina ta ƙara kallon ka a karaba kallon.
To haka dai aka yi ta cuɗa da aka yi wannan aure. To abubuwa he da na shekara sai na tashi daga nan garin nasu, na ɗauko ta, na gaya mata za ta yarda, ta ce za ta yarda, sai na koma ta ƙaramin koma ma daban nesa ma. Amma duk dai a jihar ne. To da muka je muka nan da mu guri dama muka zauna. To ka ga nan ai mun tsira daga kalmar nan ta tubabbe. Tunda kawai Eh, baƙi ne kawai suka zo, kawai dan haya ne.
Kuka tafi wani gari. Kuka je kuka kama haya a can.
Eh, muka yi ta haya dai ta Allah ya kawo haihuwa.
Kana noma?
Eh, ina noma sai haka dai ana kwakuta dan abin da tunda takin da rin auna da kwano 2 kwano 3 a watsa. To tunda ba jari.
Haka.
Tunda shi kanshi gurin da zaka karɓa sai ka biya.
Haya zaka karɓa.
Eh, to ai ba gonarka bace, ba taku bace, haya ce.
Haka.
To haka aka yi ta yi dai Allah ya kawo rabo. To kuma gaskiya tunda ne auren nan duk ne sallah ina roƙon Allah. Allah ka yi min irin ta Annabi Zakariya. Allah a farko ka ban ɗa namiji ka kuma sa masa albarka. Ya zama shirye.
Haka.
Hunalika da'a Zakariya rabbuhu qala rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyiba innaka sami'ud du'a. Gaskiya na yawan roƙon Allah, Allah ya bani saboda ya zama da bias ɗina.
Gaskiya ne.
To haka ko Allah ya bani, kawai wata rana Alhamis ya haihuwa. Muka kwana Laraba kuma daga ni sai ta a ɗaki.
Da kai sai ita?
Eh.
Ba asibiti aka je ba.
Wanda ya san haihuwa da ni da ita. Ta ce in riƙe ta, haka na rungume ta na riƙe ta, ana ta fama ana wajen asuba kawai sai haihuwa.
Ikon Allah.
To ga shi ne he na buɗe gida na fita na ƙwanƙwasa wasu maƙotanmu, aka zo aka gyara aka taimake mu. To kuma kawai tun suna gyara suka ce ai ɗa namiji ne.
Allah sarki.
Sai na ji wani daɗi.
Allah sarki.
To shi ne dai muke ta murgina, ana ta murgina da shi. To sai Yawwa, shi ne ai.
Ko shi ne wannan da na ga kun zo da shi? Na ga wancan zuwan ma tare kuka zo, wannan ma tare.
To ai advice ɗin mataimakin kenan na musamman.
Mataimaki.
Ai yasa ake ce mai lamba ɗaya.
Haka.
Eh, lamba ɗaya kenan. To shikenan sai ya zama rayuwa ta ci gaba ana ta yi dai.
An samu ɗa namiji.
Yau an samu ɗa namiji kuma ta ka haihu lafiya ko asibiti ba a je ba.
Allah sarki. Allah sarki.
Ran suna wasu ce kamar ba ta haihu ba. To kuma dai a hakan ne ma ta zama take karatu a gurina.
Ita baiwar Allah.
To ai ga mai karatu, yawwa.
Tunda dama can ai dama ɗalibar ka ce.
Eh, to shine take ta karatun Qur'ani a gurina. To ka san ƙwaƙwalwa kowa da irin tashi. Ba dai hadda amma ta sauka ta juyo.
Duk a hannunka.
Eh, ba dai hadda to, amma dai kaga ana ci gaba ƙwarai da gaske.
Ba hadda amma ta yi sauka kuma tana ƙara sauka.
Yawwa, eh, to yau da kullum a tashi nan a zauna nan, ka san yanayin gidajen haya. Wani gurin ko zaman ya gagara ko kuma a sako muku wanda kake ganin zaman ba zai yiwu kamar da ku ba, tunda za a sako muku wani ma ba musulmi ba ne. Tunda shi mai gidan haya wani ba ruwan shi da tsantsenin wannan.
Haka.
To haka dai ake taya a tashi nan a zauna nan.
Haka.
To har ta kai gargarar dai da Allah ya sa kuma ta yi ta haƙuri dai bata damu ba. Tunda dai na tabbatar maka Uncle Ma'azu, kayan yarinyar nan da suka lalace duk garin garau-garau ɗin tashi.
Garin a tashi daga wannan gida zuwa wannan gida.
Wallahi kayan katakonta duk sai da ya lalace.
To.
A hankali a hankali kusan shekaran nan to duk sai da suka lalace a hankali.
Subhanallah.
Saboda yau ana nan gobe ana nan. To Allah bai hore da za a samu a zauna ɗin ba mana, Allah bai hore maka naka ba.
Ka san komai na Allah ne.
Yawwa, komai na Allah ne.
Eh.
Wani haka Allah ya kaddara rayuwarsa har ya mutu ba zai mallaki gidan kanshi ba.
Sosai.
To haka dai muke tana ta haƙuri. Har aka kai gargarar da kai Uncle Ma'azu, kirkin yarinyan nan. Wallahi wani zubin take biya mana gidan haya.
Gidan haya.
Eh, to ai tana da hanyar samun kuɗi wani zubin.
To.
Ita yadda take samun kuɗi ta iya ɗinki, to takan zuwa tunda ba mu da keken sai ta je gurin akwai gidajen.
Keken ma ba ta da shi.
Eh, ba mu da shi. To amma fa ta iya tun tana budurwa wajen yayarta.
To.
To ita take zuwa gidajen masu ɗinkin in yarin caɓe haka take taya su tunda Eh, to ai tana da hannu, ta iya tsaye da ɗinki.
Ta taya su ɗinki. To.
To sai ya zama tana samun kuɗi sosai ƙwarai da gaske, tunda za a bata in aka tara mata tirame na anko, tiramen zannuwa.
A can gidan mutanen.
Eh, to sai ta biya a ciri kasan da za a cira a bata. To da haka wallahi akwai lokacin ta biya mana 20,000 na haya.
20,000.
Eh.
Subhanallah.
Haka ta biya kuɗin 25,000 ma kai nake so in ce ma.
Kuma a shekaru ne ba watakila shekaru akalla kila 5 zuwa 6 da suka wuce.
Yau eh, nan baya ba. To wallahi ita ta biya. To haka dai ana ta yi Gaskiya dai ina jin daɗin zama da ita don gaskiya mataimakiya Allah ya bani.
Allah ya mata albarka.
To haka kai gargara da harkar rayuwa yanzu abubuwan kusan tana gidansu.
Tana gidansu, rabuwa akai?
A ba rabuwa muka yi ba.
To.
Yanayin zaman ne Uncle Mu'azu, shi ni yanzu Allah ya kawo min jaraba tun daga noman bara. Da damuna ruwa bai kai ba muka faɗi a shinkafa, gaskiya ba ni ya zama ni hayar ta gagarin ita kuma can na matsalake maka. To wannan ɗinki da take yi.
Haka.
To ka san akwai lalatattu. Suka dinga zuga mai kekunan nan, suka dinga zuga ta mai kekunan nan. Ƙarshe dai dole saboda in ta ba kowa ya zo ya ce gaskiya a ba wance ta yi.
Ita ɗin.
Eh, a ba wance Ta iya tsere ɗinki.
Saboda ta iya. Haka.
To wannan sai suka dinga zuga mai ɗinki, ai za ta ran da ta tashi guri zai zama ya mutu kaza kaza maganganu dai. Ita kuma zuga yau da kullum. Sai ta yadda.
Ita wancan mai kaya.
Eh, ta yadda mai kekunan. Tana da kekuna haka da take koya mutane ɗinki. To daga nan dai abubuwa suka zama wannan ɗinki sai ya tsaya. To kaga dole wuya ta ƙaru tunda ni ba wani ɗan noma na dogara da shi, shi ma ba noma ba jari.
Haka.
Sai dai noma abin da za a samu a ɗan ci. To fa hayar ta gagara, to shine ka dalilin koma gidansu, ba rabuwa muka yi ba.
Tana gidansu.
Tana can garinsu, ni ma ina wani garin daban da ni da babban yaron muna ɗan ƙwaƙudubar mu.
Shi yaron na ga ai kamar ya tasa, shekarunsa nawa ne yanzu?
Eh, shekararsa 10 ta 11 yake.
Yanzu da haka.
Eh. To shine gaskiya da shauran eh To tana can garin su.
Ƙwarai kuwa. Haka tana wani gari daban, kai kuma kana wani gari daban. Yaran naka nawa ne?
Yaran akwai maza uku gaba ɗaya, mata uku, to kaga shida kenan.
Yara shida.
Eh, to ai auren ba da aka haihuwar ce Allah ya kawo ta akai akai.
Masha Allah.
Eh, saboda ba mu samu da Allah yake nufi ba.
Allah ya masa albarka.
Yawa, amin summa amin.
Allah ya masa albarka.
To shine tana garin su, mu kuma muna wani garin ne da yaro.
Amma kuna haɗuwa?
Eh, Eh, na dan sami yanayi na dan kuɗin mota na kan je can ɗin.
Lokaci lokaci kana zuwa can ɗin?
In gansu, eh, amma da yake da ci gaban waya yanzu kaga waya ake yi.
Eh, ka duba ta. Haka.
Eh, kuma ko dan wani abu na samu yar 4,000, 5,000, biyar, bakwai haka zaka tura mata.
Haka.
Saboda da yara a gabanta.
To amma har yanzu kana gwada yin noman duk da ka ce tun bara?
To ai wuyar da aka sha ta kakar baran da ruwa bai kai ba shine ya kawo ba ma jarin da za a yi noma. Ai noman ya zama na jari, Uncle Mu'azu.
Kuma ni mamakin da na yi, na yi zaman karkara.
Eh. Haka.
Don haka ni cikakken ɗan karkara ne.
Haka.
Na san huɗa.
Haka.
Na san a karkara ɗin ma ba kowa yake iya dukawa ya huɗa ba.
Eh.
Kuma gashi baka da ido ka ce har huɗa kana yi.
To To yanzu da gona ka ban garma mu je sai mu jaraba ka gani.
Wani abun ya ban mamaki ƙwarai. Wataƙila ya maka ban kashi.
Eh, to yanzu a huɗa idan guri baya tsare ruwa akwai wani abu da ake yi ake dan ya tsare ruwa, me sunan?
Eh.
Kaga kai kila baka san sunan.
Ban ma san sunan shi ba.
To shine ake cewa ɗauri. A cikin kwari za ka yi shi.
Eh.
To sai ringa duk ruwan da aka yi na sama ba zai fita ba.
To, in baya riƙe ruwa.
Yawwa, eh.
To.
To kaga duk wannan kaga yaron nan duk da shi muke.
Wato ka nuna min bambanci kenan.
Yawwa, eh.
Wannan yaron da shi kuke?
Duk da shi muke.
Ya san waɗannan abubuwa.
In na karɓi guri, to gunda ba aje ruwa iya nan gurin sai in je mu ɗaure shi.
Ku ɗaure shi.
Eh, to ko ruwan sama aka yi sai to sai ga amfanin gurin ya kai.
To, sai ya riƙe ruwa.
Eh, to gaskiya noma Allah ya masa albarka,
Kuma shi ma yanzu wannan shi ma ya iya noman wannan yaron?
Eh, duk na koya masa, da shi ake ta ina ta koyo yanzu da shekarar 11 ana ta koyo dai haka.
Ya maganar karatun Ƙur'ani ɗin?
Shi a wajen yaron?
A wajensa, eh.
Eh, yana taɓa tunda yanzu dai ya haddace izin sabbi hadda.
Hadda.
Eh, shauran kuma ana yi ne dai haka yana kamar fasa.
Eh. To.
To kaga da yake ƙwaƙwalwa kowa da irin tashi, kamar ba ni na haife shi ba. Ni a rayuwata ban yi ɓarje ba.
Ba kai ɓarje ba.
Ai ni tuƙin tsaye kawai Allah ya sa ni wa Ƙur'ani. Ban yi ɓarje ba, kawai da haddata na tafi.
Subhanallah.
To ka ƙwaƙwalwa kenan kowa da irin tashi.
Wataƙila a cikin yaran tunda suna da yawa, da za a je ƙila rashin zama ne da ba kwa yi, amma da za a duba sai kaga wanda ta bi ƙwaƙwalwar ta biyo taka ko ya biyo naka.
Yawwa, ba a Yawwa, eh, dole in sha Allah za a samu wanda suka ɗan sami albarkar ƙwaƙwalwar.
Gaskiya ne. To Allah ya musu albarka.
Wajen gane kai akwai wata mace ma gaskiya ina ji da ita, ita ma akwai ganewa.
Eh, wataƙila ƙwaƙwalwar ta
Eh, tana da ganewa sosai wannan. Dan gaskiya Allah ya kawo yadda za a yi an ci gaba da karatu.
Allah ya masa albarka. To Allah ya taimaka. Ina ganin so nake in ji mu tattauna da shi wannan yaro. Barkanka da wannan lokaci.
Barkanka da safiya.
Na ga ka dai sha mur. Ka karya dai ko kafin ka zo?
Na karya.
Da me ka karya?
Da kunu.
Kunu ka sha?
Mm.
To ya noma?
Da godiya.
To masha Allah. Ya karatu kuma?
Da godiya.
Amma dai na ji baba ya ce kana taɓa karatun Ƙur'ani ɗin.
Ina taɓawa.
Wace sura ce za ka karanta min wanda mai sauraro zai gane cewar wannan fa ɗan gidan Alaramma ne?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wattini wa zaitu wa ɗuri sin wa hadhal baladil amin. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Thumma radadnahu asfala safilin. Innal ladzina amanu wa amilus salihati falahum ajrun ghairu mamnun. Wa ma yukazzibuka ba'du bid-din alaysa Allahu bi ahkamil hakimin.
Kana yin karatun boko ne?
Ana yi dai kaɗan kaɗan.
Kana yi kaɗan kaɗan? To wa yake koya maka? Kana zuwa makarantar ne ko wani ka samu yake koya maka?
Ina zuwa makaranta.
Eh, bokon kana zuwa dai kenan.
Mm.
Makarantar gwamnati haka?
Eh.
Primary?
Mm.
Kullum kana zuwa?
Kullum. Yanzu ma an ɗan ba mu hutu.
To Kun yi hutu?
Mm.
Yanzu da haka kun yi hutu?
Mun yi hutu amma daɗe aiki ake.
Ana gyara a cikin makarantar?
Ana gyara.
Allah sarki. To Allah ya taimaka. To me ye burinka? Me kake so ka zama a rayuwarka?
Likita nake son zama saboda in taimaka wa al'umma.
Masha Allah, saboda ka taimaka wa al'umma.
Mm.
To Allah ta'ala ya maka albarka. To mahaifinka gashi muna tare da shi ya ce kai ne a yanzu kake taimaka masa duk da ko shekarunka ma ba su wuce 11 ba. Tun yaushe ka fara haka? Misali ka rinƙa riƙe hannunsa duk inda za ku je kuna zuwa tare.
Tun ina ƙarami ne.
Tun baka kai haka ba?
Mm.
To idan kuka je wajen kwari haka ya kake yi kai masa idan kana so ya zama bai faɗa wannan kwarin ba?
Kaucewa nake daga gurin.
In ya ji ka kauce ya san akwai kwari a gurin.
Eh.
To sanda ne kake riƙewa ko me ya ake yi kuke tafiya tare?
Hannu yake riƙe mun.
Hannunka?
Mm.
Idan ya riƙe maka hannu kai kuma sai ka wuce gaba.
Mm.
To Allah ta'ala ya maku albarka.
Amin.
To masu sauraro kun ji mu da wato babban ɗa ga shi wannan bawan Allah Aramma. Aramma, na ga lokacin kusan ya zo ƙarshe. Ya zo ƙarshe. Da za mu ce menene wato darasin wannan labari naka, me za ka ce?
Wato abin da na fuskanta shi wannan labari ni ma ya ƙara min ƙarfin gwiwa.
Haka.
Saboda gaskiya ban taɓa tunanin Allah zai zaƙulo ni har ya haɗa ni da Uncle Mu'azu duniya ta fahimci irin baiwar da Allah ya min ba.
Haka.
Kuma wannan zai zama wa shauran musulmi ma izina a tashi a nemi karatu.
Gaskiya ne.
A tashi a nemi karatu. Kuma shi nakasa ɗin ba shi ne Kasawa ba.
kasawa ba. Haka.
Gashi a nakasan ka ga na gaya maka buge-bugen duk da ake ta yi.
Haka.
Har an kai ga matsayin da ita matata tana gidansu ni ina wani garin ma daban. Amma zuciyata bata karaya ba.
Kuma ba wannan baya sa ka ji wai yau to ba zan yi karatu ba.
A'a, baya sa wannan.
Haka.
To ai wato Ƙur'ani yana da shauƙi ne. Ai kana karanta shi wani zubin har dariya za ka ji kana kai kaɗai.
To.
Saboda daɗi.
To,
To haka yake.
To masu sauraro dai suna ta yi maka fatan alkhairi da ƙoƙarinka da jajircewa.
Haka.
Suna ta maka fatan alkhairi. Kuma na ji ɗazun ka ɗan fara gaya mana cewa har yanzu su waɗancan mutanen suna ma ƙoƙari, suna bibiyar ka har yanzu, sun samu sabuwar lamba.
Sun kuma ƙwaƙular lambar wayata suna bibiya ta yi, to ai ba su haƙura ba.
To amma in suka kira me kake ce musu?
Amsa daidai ruwa daidai ƙurji nake musu. Saboda za su taimun da kwaɗatewa ce dai kawai na Yawan na roman kwanto.
Duniyar.
Ai ka san ya'lamuna zahiran min alhayati dunya ne. Wa hum an al-akhirati hum ghafilun. Shi da mun kullum shi adan duniya yake nema kawai. Shi duniya kawai ita ce a gabansa.
To da fatan kai ma kamar yadda suke ƙoƙari na ka fahimci abin da suke yi, kai ma kuma za ka yi ƙoƙari ka cusa musu su fahimci abin da kake.
Ai wannan Uncle Mu'azu, ni ma dama ina son in ja hankalin musulmi da kamar ƙungiyoyi na da'awa haka kenan zan ce ko?
Haka.
To gaskiya da a ce ina da hanyar da zan haɗu da su, ina son haɗa ƙafa da ƙungiyoyi na da'awa.
To.
Saboda wai ɗan menene da ɗan gari kashi gari.
Da ɗan gari ake cin Haka.
To amma tun da ni kaɗai ne fasil nake zaune
Mu muna da hanyoyinsu, insha Allah za mu haɗa ka.
Ina zaune a gefe, kaga ta ya zan yi Uncle Mu'azu in iya wani abu? Saboda wani abin aiki ne na kuɗi, wani abin aiki ne na ilimin boko, ni kuma kaga ba ni da
Kai yanzu idan ka je cikinsu ka san me suke so, me ba sa so, abin da za ka taho musu da shi ko za ka gaya musu.
Yawwa, to kaga shine akwai kuma wanda yake dole wata kuskundar, tunda ni ɗan ciki ne na san abubuwan. To kaga ko wanda yake shi da bai shafi abin ba, kaga ba zai gane ba.
Haka. Insha Allahu akwai hanyoyinsu, kuma za mu yi ƙoƙari mu ga wani ɓangare, tunda ɓangarorin da yawa suna da awa ɗin.
Duk yadda za ka Gaskiya ne.
Za mu yi ƙoƙari mu ga wani ɓangaren za mu haɗa ka da su bi izinin ta'ala.
Kuma gaskiya wato ina jan hankalin musulmi kamar yadda da aka yi hijira, ma'aiki hijira zuwa Madina daga Makka, mutanen Madina suka mai da su wannan haka har mata ma an ce wani sai saka wani ya aura saboda ƙarfin musulunci da san musuluncin.
Haka.
To wanda suka musulunta gaskiya a ɗan rinƙa taimakon su wajen ja a jika da shawarwari. Ni dai gaskiya ba dan shawara ba. To ina jin da tuni ma ban san halin da ciki na. To na samu Na samu wani bawan Allah, Allah ya taimake shi, shi ma rayuwar shi.
Ban da shawarwari. Haka.
In ne laulau ga larura ga me, to shi dinga ƙarfafa ta.
Shi ne wanda ka haɗa mu da shi muka gaisa ko?
Shi ne wannan kwamandan Hizba na mazaɓa ba. Shi ne kuka gaisa da shi.
To insha Allahu shi ma idan hakan ya yiwu a mako mai zuwa za mu taɓa shi bi izinin
Gaskiya kuma ko da ma a cikin musulmin ba ma wanda suka musulunta ba. A daina wofintar da 'ya'ya masu ƙwaƙwalwa gaskiya.
Haka.
A daina wofintar da 'ya'ya masu ƙwaƙwalwa. Kuma a rinƙa haƙuri da su.
Haka.
Saboda wani duk mai ƙwaƙwalwa ka samu yana da ƙinji.
Sosai.
Na yi ƙinji na more, to shi isa ka To shi isa nake son har yanzu an Allah ya kan dama don ci gaba da karatu, Allah ya haɗa ni da malaman da su ci gaba da haƙuri da ni.
Kai ma kanka ka more.
Dan gaskiya ina da burin karatu daga na zamani har na arabi duk gaba ɗaya, tunda ilimin ba yanzu aka sa hannu.
Gaskiya ne.
To sai na Yanzu kuma yanzu ake kan da son karatun, to sai dai Allah ya kawo hanya da tallafi na Ubangiji da ci gaba da karatun dan amfani da al'umma.
shekarar bai kai 40 ba kamar yadda shekarun. To Allah ta'ala ya shige gaba ya kuma sa ma rayuwar albarka.
Amin, na gode Alhaji Mu'azu.
Masu sauraro, a yau dai kun ji mun kawo ƙarshe ko na wannan labari na wannan bawan Allah matashi mai hangen nesa. Kuma kamar da yadda kuka ji ya ba da shawarwari. Muna fatan al'umma an ɗauki irin ɗimbin darasin da yake ciki. Waɗanda kuma suka yi ta kuka game da wannan bawan Allah, musamman lokacin da wannan bawan Allah ya haɗu da wancan lalura ta wato rashin gani. Muna addu'ar Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara musu ƙarfi da kuma ƙwarin ido ɗin, tunda idon dai shi yake zubar da hawaye. Malam, me zaka ce ga irin waɗanda sun zubar da hawaye fa lokacin da gashi aka ce ido babu ido?
Wato ni ma na ji da kunne na ina saurara, akwai wata baiwa Allah a shiri na 7 da ta bugo waya.
Kamar kuka ma take a
Ba ma kama kuka ma take, ai bata ma yi sallama, bata ma ba a ma gama, bata gama wayar ba ma ta aje wayar saboda tana kuka. Da mutane da yawa da suka
Ai Malam Mukutar Abdullahi Faragai ma shi ma ya sha kuka a wannan rana.
Sarki, Allahu akbar.
Malami ne wanda insha Allah za su biyo bayan sharhi da muke yi na kowane labari.
Allahu akbar. Gaskiya na ji mutane da suka tausaya ƙwarai da gaske. To wannan ina so da Allah a ci gaba da zama tare da ni, duk shawarar da aka ba Uncle Mu'azu zai bani shawara. Kuma muna roƙon Allah ya tsaye da mu da ya sa mana albarka a rayuwarmu. Amma lallai masu ƙwaƙwalwa a daina wasa da su.
Malam, me za ka rufe Me za ka rufe karatun Alƙur'ani ɗin nan?
Almajiri.
Ka san ni ma ina son karatun Alƙur'ani fa. Kawai dai Allah ne bai kawo mun haddace ba. Na fara haddar, to amma kuma yanayin rayuwar sai aka shiga wani ɓangaren kuma.
Eh, to kamar dai irin tamun kenan.
To a rufe mana da karatun Alƙur'ani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. Allah ya mana gafara.
Amin summa amin. To masu sauraro, insha Allahu akwai sharhi da zai biyo baya da shi wancan ɓangaren wancan kwamandan Hizba na mazaɓa. Insha Allahu a mako mai zuwa za mu taɓo shi da kuma malamai magada annabawa da ma dai dukkanin wato wasu ɓangarori da wato za mu iya taɓo su a cikin wannan shiri. Uncle ɗinku Mu'azu Musa Ibrahim nake cewa da fatan za mu kasance da ku a ɓangaren wato sharhi ɗin kamar yadda ya kamata. Malam, Allah ya saka da alkhairi.
Almajiri ne, almajiri ne. Na gode, Allah ya saka da alheri, Allah ya sa a gama lafiya. Dala Rediyo, Allah ya ɗaukaka ta. Allah ya ɗaukaka ta, Allah ya sa albarka.
Amin. To kai bawan Allah.
Na'am.
Kai ma ba kai mana addu'a ba.
Mun muku sallama, mun gode muku inda kuka saurari mahaifina, mun gode muku. Allah shi cika mana burin.
To amin summa amin. To masu sauraro, sai in ce sai mun haɗu da ku a ɓangaren sharhin kenan a mako mai zuwa. Mu'azu Musa Ibrahim ne nake cewa da fatan za mu kasance cikin ƙoshin lafiya.